Rana zan nuna mana yadda za mu sauke bidiyo na Telegram, yadda za mu kuma samu kamar link na material da za mu yi assignment da kuma waɗannan. Misali, a level 1 za ka yi wannan assignment ɗin. Material ɗin da aka yi amfani da su a bidiyon ga su nan, sai ka yi clicking link ɗin. In ka yi clicking, ga shi nan kana da option guda uku. Za ka iya, in ka danne, sai ka danna copy link, sai ka fito, sai ka shiga Chrome browser. In ka shiga Chrome browser, ga Chrome browser ɗinka, sai ka yi pasting a Chrome browser. Kana yin pasting, sai ka danna continue, zai buɗe masu. Yana buɗe masu za ka gan su, ga su nan duka. Komai zai buɗe. Ka gani, yana buɗe ma abin da za ka yi a nan, ga wannan icon ɗin, sai ka yi clicking. Yawwa. Kana clicking, automatically zai ma downloading ɗinsa. Ka ga ga su nan duk suna ta buɗewa. Kana clicking, automatically zai ma downloading. Ka gani, ga shi nan detail. Ka gani, ga shi ya buɗe. In ya downloading, za ka yi clicking wancan arrow guda uku, za ka shiga nan download. Za ka ga duk abin da ka yi downloading. Hanya ta gaba, za ka iya clicking open in, ka zaɓi email, automatically zai buɗe ma a browser. Ga shi nan ya buɗe a Google Drive. A nan za ka yi clicking, ga option nan download, sai ka danna download ka sauke. Hanya ta gaba, ga shi nan open in Telegram. Zai buɗe ma a Telegram, sai ka zaɓa kai saving. Shi ma duk hanya ce iri guda ɗaya. Ga shi nan yana buɗewa. Shi ma kamar yadda muka yi na wancan, za ka yi clicking, sai za ga option na download. Misali, we click this one.
Bayan sun je gonar rake, sai kuturu da kurma su.
Yawwa, duk wanda ka yi clicking za ka gani ga alamar download. Option na uku, na huɗu, ka yi clicking ɗinsa kai tsaye, ka zaɓi email address ɗinka, shi kenan zai buɗe ma a haka. In ka yi clicking, ga option na download. Su wannan haka za ka yi downloading ɗinsu ɗaya bayan ɗaya, daki-daki. Na gode, ma'assalam. In kana so ka gan shi, za ka shiga nan download, za ka ga duk abin da ka yi downloading. In haka in ka buɗe application ɗin kamar YouCut, kana shiga under media, za ka ga wannan abun da ka yi downloading as a recent. Ka ga yanzu ga image, ka ga ga hotuna. Na haka kana downloading, kana buɗe application, za ka gansu a farko farko. Za kuma ka iya zaɓar folder, kaga za ka gansu a folder download. Na haka a wayarka duk abin da ka yi downloading za ka gan shi a folder download. Wannan shi ne. Don haka sai ka bi waɗannan hanyoyi, ɗaya daga waɗannan hanyoyi guda biyu, ka yi downloading duka material da suke level 2 da level 3 da sauran course ɗin. Ka tsaya ka yi assignment ɗinka, kuma ka tabbatar duk bidiyon da ka kalla ka yi ƙoƙarin ka yi replicating, ka yi irinsa. Wannan zai taimaka maka ka samu ƙwarewa, ka sami iyawa. Wanda a level 2 a nan muka tattauna kamar practical project na application da muka koya a level 1 na CapCut, YouCut da some basic da muka sani game da InShot. Wanda a level 2 only practical za mu yi, level 3 kuma shi a nan za mu yi AI tool, yanda za a yi human avatar, cartoon avatar, realistic AI video, ultra Voice overs da makamancin waɗannan duka a level 3 za mu yi. Graphic design, logo creation da flyer da waɗannan duka a level 3 za mu tattauna su. Wanda muka tafi level 4 continuation ne, level 5 kuma monetization skill, inda za ka yi monetizing skill ɗinka ka samu kuɗi. Wannan shi ne for today. Ni ne naku har kullum Umar Daneji. Ina godiya sosai.